أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana yanzu haka a muna 15 ne ga watan wato Jumada Asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da 29 ga watan 1 shekara 2021, inda muke gabatar da darasi cikin littattafai guda biyu, littafin Tambihu da kuma littafin Aqaidu Shi'a Al'imamiyya Al'ithni Ashariya, Su'alun wa Jawabun. Wannan shine, amma yau mutane sai haƙuri, za mu yi littafin Tambihu ne. Mala Ali, ka je ka sa aƙidun Shi'a ko? Za mu yi littafin Tambihu ne, wannan kuma shine halka na 35 a da ɗaya kai. Kafin mu shiga littafin ainihin wato Tambihu, a mu yi halka ta 31, za mu tafi in ɗan yi bayani wajen abin da ya shafi mu'assasa, sannan sai mu koma sai mu ci gaba da ainihin wato karatu. Kamar yadda mutane suka sani, yau muna 21 ne, a 29 kai ga wata. A yayin da muke 29 ga wata, a gobe 30, 31, daga nan kuma shikenan in Allah da sai kuma idan Allah ya ara mana lokaci ya kai mu wani wata ɗin. Akwai ɗan uwa Alhaji Hamisu kamfani Kaya Balance daga Nijar, wanda ɗaya ne daga cikin mutanen da suke ƙoƙari wajen tattare gudunmawa da ake aiko mana banda nasu ƙoƙarin. Alhaji, muna maka godiya da kai da jama'arka, godiya mara adadi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alheri. A kamar yadda ba mu gushe ba muna ce mutane wannan makaranta ce da ta ginu, idan tana maganan a ba da gudunmawa, wanda suka yadda da abin da take na addini su suke maganan ta ba da gudunmawa. Kuma gaskiyar magana, mutane su yi haƙuri, muna aikace-aikace. Mun zaɓi za mu dinga bayyana aikin da muke yi biyu cikin takwas, da mu ɓoye su saboda wasu dalilai wanda nan gaba za mu faɗa muku dalilan insha Allahu. Amma dai muna yin abubuwa na ban mamaki ƙwarai, ta yadda duk da muka tashi yin bayani za ka sha mamaki in an ci maka kuɗaɗen da mutane suke bayarwa ga aikin da aka yi da shi. Wala tun daga duniya abin zai faranta muku rai kafin a tafi ainihin wato alkiyama, bisa ga ka'idar da Allah ya ce wa qul i'malu, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To insha Allahu mutane za su ga ainihin wato haka. Yanzu na ba da misali da asibiti, a cewa yanzu akwai nan asibitin su Dr. Muawiya da ke Tudun Nafa. Ka je ka bincika, wanda ba zan faɗa maka ba, amma ka je ka bincika asibitin, ku tambaye su idan kana neman ƙarin bayani, shin akwai adadi na marasa lafiya da in sun zo ake tare rigingimunsu da damuwarsu a ƙarƙashin wannan organization ɗin ko babu? Sannan ku tambayi a wannan Islamic medicine ɗin nan da ke nan kan a Dutsen Ma wajen su Malam Musa, ku je ku tambaya. Akwai wanda za ku ga matsalarsa sun zo ba ta asibiti ba ce, maganin a gargajiyance ne ko irin wannan magungunan suke buƙata, kuma ba kuɗin da za a sayi maganin. To sai mutane kuna iya ku je ku tambaye su, za su faɗa muku a cewa da gaske ne ana yi ko ba a yi. So don haka banda abin da ya shafi ɗawainiyar wanda suka musulunta da wasu ɗawainiyoyi.
Akawun ɗin da za a ci gaba da aiko gudunmawa 0027332918. Sunan bankin Stanbic IBTC, sunan akawun ɗin As-Sahabatu Alkiram. Duk wanda ke buƙatar ƙarin bayanin abin da ya shafi wannan tafiya ɗin da kuma da a wannan yana buƙatar zai ba ta gudunmawa ko yana da wasu shawarwari da zai ba makarantar, to akwai lambobin waya kamar haka. Akwai 08023288006 sai ainihin wato 9. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08067 65718670. Sannan akwai 08037839450. Sannan idan abin da ya shafi lambobin ƙasashen waje ne, akwai 96973066. Wannan lambar wayan Alhaji Hamisu Ibrahim daga Nijar ne. Sannan duk wata namba da aka ji mun faɗa a wa'annan ƙasashen, duk wanda ya ba da saƙo ya ce a kawo mana, to saƙon zai zo hannu da hannu in Allah ya yarda. Sannan akwai 080 sannan akwai wato 244 hudun guda uku ne, sai 93754. Wannan namban wayan Alhaji Nasir Abdulrahman daga Ghana. Sannan akwai 97989206. Wannan namban wayan Malam Muhammad Kabir daga Kwatano. Sannan akwai 92727230. Wannan namban wayan Sheikh Malam Abubakar Ali daga ainihin wato a Lome. Sannan akwai wato 650976960. Wannan namban wayan Barra Malam Harun Ɗanladi daga Kamaru. Sannan akwai +22374431812. Wannan namban wayan Malam Attahiru wato Duka daga ainihin wato Mali. Sannan akwai daga Gabon 2 a 0241070681004. Wannan namban wayan Malam Muhammadu Buzu daga Gabon kenan. Dukkan wanda suke ba da gudunmawa dangane da wannan makaranta, to muna roƙon musu Allah ya ba su gudunmawa cikin al'amuransu. Wanda mafi ƙarancin abin da muka faɗawa mutane, muka ce idan za su ga ana karatu an ɗauke wuta, sai an je an tada janareto an shiga duhu, ko su ga an kunna fitila ta waya kafin a tashi janareto, wanda kusan wata ɗaya mutane za su ga sun daina ganin wannan. To wannan ya bayu ne sakamakon kuɗaɗen da mutane suka aiko aka samu gurin nan in bata, ta yadda ko an ɗauke wuta ba za ka taɓa gane cewa an ɗauke wuta ba, an daina samun wannan matsalar. Da haka muna roƙon Allah, duk wanda ya ba da kuɗaɗensa, to Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi gudunmawa cikin al'amuransa, Allah kuma ya haskaka al'amuran nasa duniya da kuma ainihin wato lahira. To za mu koma littafi. To shine malam yake cewa ya ƙul Yusuf bin Ismail Nabahani, Yusuf Nabahani ya faɗa, ma a kaunihi sufiyan mulhidan, tare da kasancewarsa sufi ne wanda yake karkatacce. Dan al-ilhadu fil lugha shine al-mailu, kamar yadda Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Daga nan aka samu kabari wanda yake wato allahadu. Wa mimma la shakka fihi, malam ya ce daga cikin abin da babu shakka a ciki, in ji shi Yusuf Nabahani, annal waliya, shi waliyi fa shine man tawalla Allah ta'ala bit ta'a, wanda ijibinci Allah ta hanyar yi masa aikin da'a. Wa tawallahu Allah ta'ala, shi kuma Allah ijibince shi bil karamati war ri'aya, da karama da kuma kulawa da shi. To karama mafi girma ta farko shine Allah subhanahu wa ta'ala ya baka imani, ita ce karama ta farko. Wanda shi ɗan adam dama zaka ga a dunkule Allah ya ce walaqad karramna bani adama, mun karrama wato shi ɗan adam ɗin nan. Da haka ana tawa mutane dodorudo, shi yasa ko gada suka ga an ci gaba da ɗibo darga Da rigima da sunan karama, daga ƙarshe su ma sun fara yadda cewa karama ba ita ba ce ma'aunin gane wali. Wali kawai shine biyayya kaga Qur'ani da sunna. Na ce to ai wannan karatun tuntuni muke faɗa muku shi, wasu suka ƙi ganewa da gangan, wasu kuma sun da jahilci, wasu kuma sun gane amma son zuciya ne yasa suka yi kamar ba su gane ba. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ka gani karama. Saboda haka shi yasa kaga Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce abin da ya faru na maganan wato karama wanda yake na khaliqul ada ya faru cikin tabi'ai sama da yadda ya faru cikin sahabbai, domin su sahabbai ba su buƙatar wannan ne ita ce shaidar da za ta nuna cewa mutanen kirki ne, don Allah ya riga ya gama shaida a kansu cewa mutanen kirki ne. Shi yasa duk wata ƙa'ida ta mustalahul hadisi a duniya da zaka ga wani ya kafa, to za ta yi aiki ne kan wani wanda ba sahabi ba, amma sahabbai Allah ne da kansa ya ce a bashi guri a kansu. To shi yasa kullum mu muna magana, idan kana maganan waliye ne zaka kare su, to lamba ta ɗaya mu da muke karewa a matsayin waliye su ne sahabbai. Kuma alhamdulillah su sun shaida, in shi amma sun shaida, inda aka zo wajen difa'i ga sahabban manzon Allah to mu ne lamba ta ɗaya. To shine yake cewa wakila an ce alwali, shi wali shine man tawalat af'aluhu ala muwafaqati shar'i sharifi, shine wanda aikinsa ijerantu akan dacewa ga shari'a mai daraja. Wa kullu man kana lishar'i alaihi i'tiradun, duk mutumin da yake wato man kana lishar'i alaihi, duk wanda ya kasance akan abin da yake shari'a ne yana da i'tiradun, yana da i'tiradi, to falaysa bi wali, wannan ba wali ba ne. Allah ya ce ayi abu ka ki, ya ce a bari ka ki bari, sannan kuma ka zo ka bayyana wa mutane wani abu na khariqul ada, sannan kuma ka ce kai wali ne, to wannan ba wali ba ne. Wa in dahara alal hawa, ko da mutum ya bayyana ya tsawa, in tsara alal hawa, ko da ana ganin ya tashi akan iska, wa masha yana tafiya alal ma'i akan ruwa. Wa laysa sudurul umuri, ba wai faruwan al'amura ba al khariqa wanda suka saba lil ada ga al'ada min shakhsi daga mutum, dalilin ala salahiyati, ala salahi wa taqwahu, wannan dalili ne akan tsoron Allahnsa da kuma ainihin wato taqwarsa, ba dalili ba ne don wani abu ya faru na khariqul ada sai kuma ya nuna cewa a kana da jin tsoron Allah. Bai nuna haka gaskiya, ina ba ta an fahimta, bai nuna haka. To wannan maganan yayi ta a cikin Jami'ul Karamatul Auliya, wanda ta'alif Yusuf bin Isma'il Nabahani, a mujalladi na 1 shafi na 7 a ne wannan magana. Ya ce dan an same ka kana yin abubuwan da suke khariqul ada ne, ba shi ke nuna cewa kai waliyi ba ne. Waliyantaka kawai kai ƙoƙari aikin ka idace da shari'a, kar ya saba. To yanzu kaga kwanaki wannan da ya ɗibo rigima ya ce yana zaune, kuma sai da ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Ibrahim izo cikin dare ya ɗauke shi da ya buɗe fuka-fukansa, bai san adadinsa ba, da ya ɗauke shi ya danna da shi a guje. To duk wani jirgi da ka sani a duniya shi Ibrahim ya fi shi gudu. Saboda haka suka je wani gari ya ɗora shi akan wata katanga, wanda mu ma daga nan ya ɗora mu akan katangar tunani, muka dinga tunanin wannan al'amura to za su kasance haka. Kuma gashi ba yaro ba, kuma sai da ya rantsuwa da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, haka wannan karatu yake. To shi yasa su kansa da suka ga wannan rigimar fa da ya ɗibo, suka zo suka ce a ai ba shi ba ne ma'aunin da ake gane wannan cewa waliyantaka. Alfasal salis, fasali na uku, sababu tard Tijjani min Abi Samgun, sababin da yasa aka kori Shehu Tijjani daga Abi Samgun. Ya kulu doktor mai gari yana faɗa ya ce wa amma Zayyani al-mu'arrikul maghribi as-sabiqu, shi wannan Zayyani babban malamin tarihi na ƙasar Maghrib wanda ya gabata zikiruhu ambatansa, al-mu'asir li Sheikh Tijjani, wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani. Faqad qarrara, ya tabbatar da cewa anna sababan tiqalihi, sababin cirantuwar shi at-Tijjani min qaryati Abi Samgun ila Fas, daga alƙaryar Abi Samgun zuwa Fas, huwa shine annahu lamma taradahu Muhammad bin Usman, Yayin da Muhammad bin Usman ya kore shi, wato hakimul Jazair, hakim na Jazair a wannan lokacin, min Tilmisan, daga Tilmisan, ila Abi Sangu. To ijtama alaihi albarabiratu, mutanen albarabira sun taru, wal a'rabu, da mutanen ƙauye. Faja'ala adaduhum, sai adadinsu ya fara ya tazayadu, yana ƙaruwa, wa yakthur, yana yawa. Fa asdara amiru Waharan Usman bin Muhammad hakimul Jazair, sai fitar da wato a sai fitar da hukunci, sai fitar da Ibnu hakimul Jazair sabiq, dan shi hakimin Jazair wanda ya gabata, alladhi taradahu, wanda ya kore shi, min Tilmisan, daga Tilmisan, ila hunaka, zuwa can. Amran ila ahli Abi Samgun, wannan ainihin wato al'amari ne zuwa ga mutanen Abi Samgun, bitardihi, yana mai ba da umarni wajen korarsa, min ƙaryatihim, daga garinsu, wa haddadahum, tsoratar da su, in lam yaf'alu zalika, in ba su aikata haka ba. Fantaqala Shehu Tijjani jarra, sai ainihin wato Shehu Tijjani ya fita. Akan ce jarra shine min ajli zalika ko bi sababi zalika. To jarra zalika, saboda wannan sai ya fita min Abi Samgun, mutawajjihan, yana mai fuskanta na hawal Maghrib, ta ɓangaren Maghrib al-Aqsa, ma asharatin min akhassi talamizihi, tare da mutum 10 daga cikin keɓantattun almajiransa. Wa ayyadahu ala zalika mu'arrikhun akhar, wani malamin tarihi ma ya ƙara ƙarfafa banda wannan shi wannan malamin Azzayyan, shine Azzayyani al-mu'arrikh ɗin nan. Wani malamin tarihi ne? Wa huwa Sayyid Ahmad bin Khalid Nasiri, wanda za mu ga gashi nan ya faɗa, ya ce Ahmad bin Khalid bin Hammad bin Muhammad an-Nasiri ad-Dar'i Shahabuddin As-Salawi, mu'arrikhun, malamin tarihi ne, bahisun, mai bincike ne. Mauliduhu wa fatuhu, an haife shi da ainihin wato da rasuwarsa, fi Madinati Sala bil Maghrib al Aqsa. Yantahi nasbuhu, nasabarsa yana karewa, ila Sheikh Muhammad bin Nasir ad-Dir'i, sahibu zawiyat Dir'a bil Maghrib, wa huwa min Arab Ma'aqil, yana daga cikin Laraban Ma'aqil, الداخلين للمغرب, wanda suka shigo Maghrib, fil qarni al-khamis lil hijra, a karni na biyar, min usratin, daga familin da tantami takan jinginu ila Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib. Min zaujihi, daga cikin matansa akwai Zainab binta Ali, Zainab yar Ali. Fahum, su ne waɗanda ake ce musu Ja'fariyuna Zainabiyuna. Ishtahara sahibu tarjama, wato sahibu tarjama ya shahara, bi tarihihi, da tarihinsa, almumti, mai daɗi, annafis, mai tsada. Ya shahara a littafin Al-Iqtisa li Akhbari Duwal al-Maghrib al-Aqsa. A wannan littafin a arba'a ajza, mujalladi guda huɗu ne. Walahu Zaharul Afnan fi sharhi qasidati Ibn Alwan, wannan littafin matsabu ne. Sannan Tal'atul Mushtari fi Nasbil Ja'fari, shi ma matsabu ne. Sannan akwai Ta'azimul Minna bi Nusrati Sunna, wannan shi ma matsabu, wa gari dalika. Wa kana muwadhifan ko muwaddifan fi khittatil jumarik bi baldihi وتنقل في أعمال حكومية أخرى، ثم انقطع مع مخالطة الناس, sannan daga ba yanke wajen daina mu'amala da mutane. Wankabba, ikifu, ala itimami mu'allafatihi, akan cika littattafansa, ila an tuwfiya, har lokacin da ya rasu. Mauliduhu wafatuhu, an haife shi ya kuma rasu hijira wato 1250 da kuma 1300 da ainihin wato 15 hijira kenan ko miladiya kuma 1835, ya rasu 1897. Wannan ya ce a duba Al'alam lizzarkashi a mujalladi na 1 shafi na 120 da shafi na 120 da ainihin wato ɗaya za a ga wannan. Sannan da kuma littafin Ashek Ibrahim Inyas Asilgani, Hayatuhu wa Ara'uhu wa Ta'alimuhu, Ta'alim Muhammad Tahir Mai Gari. Sannan wa ahala ila listiqsa li akhbar al-Maghrib al-Aqsa, ta'alif Sheikh Muhammad Khalid An-Nasiri, shafi na 105. Sai a duba a gani. To za a ga wannan karatu. Wannan karatu mu ma daga can aka kawo muke kawowa. Wanda duk bai gane ba ko yake da ja, to sai ya tafi can sai je duba. To sai alfasalin rabi, fasali na huɗu, istiqraru Tijjani fi Madinati Fas, tabbatuwar Shehu Tijjani a Madinati Fas, wa himayatul malik lahu, da kuma kariyar da mai mulkin ya bashi bayan barin garin Abi Samgun zuwa Fas. Ya ƙulu Doktor Dukur, yana faɗa wa ba da wusulihi, bayan Shehu Tijjani ya sadu ya kai Madinati, wato Madinati Fas, rahaba ilaihi maliku, sai shi wannan sarkin yi masa barka da zuwa, shine Suleiman ahilul Maghrib, wato wa atahu darin, ibashi ainihin wato gida. Akan ce wato ahil da ma'anan akan ce ahilu da ma'anan almaliku al'adam, wanda ya hakuma shu'uban muktalifa kal khalifa, kaman ana ce masa ainihin wato ahil. Da haka nan wajen Suleiman ahilul Maghrib ana nufin wato mai mulki na al'ahil al-mu'azzam al-malikul azim, ana faɗar haka. To wa atahu darin, ibashi gida, sakana fiha, wanda Shehu Tijjani ya zauna ciki, hatta wa fathul maniyatu, har sai da mutuwa ta zo masa a shekara ta 1815 miladiya kenan ko hijira kuma 1231 wa ma ga hijiriya wa ma gadara Fas. To tun daga lokacin da ibar Abi Samgun ita fa Fas ya je ya zauna, Shehu Tijjani bai taɓa garin barin Fas ba illa marratan wahida, sai sosi ɗaya, fi sana, a shekara ta 1821 da 12. Anya kuwa wala abu dubban 1821 ba, 12 ne ko? To 12, wancan hijiriya 1227 ne. Inda ma zara, yayin da iziyarci masqata ra'asihi aina madin, wato inda aka haife shi. In an ce masqata ra'asihi, inda aka haifi mutum a nan garin sana ainihin wato aina madin. To kaga tun da ya tafi garin Fas bai taɓa barin garin Fas ba sai sau ɗaya, lokacin da ya je ziyarci garin da aka haife shi aina madin. Wannan ya zo cikin wancan littafin a shafi na 20 na shi mai gari. Sannan wa ahala ila kitabun Dr. Abin Nasir al-Masdar Sabi. Wa yaqulu doktor, ya ce alwaqi'u, abin da ya auku, annahu, lalle yadda al'amarin yake, shi Shehu Tijjani laula himayatul malik, ba dan kariyar da isamu ta wannan mai mulkin bale Tijjani ga Tijjani, la mastaqar da lahu al-qarar bi Fas, da bai samu daman tabbatuwa a garin Fas ba. Li'anna shawahid, domin shaidun gani da ido, tadullu, tana nuni, ala anna ahlal Madinati, akan mutanen wannan garin na Fas, min ulama'i, na malamai, kad azharu lahu adawata al-makshufa, sun bayyanar da adawa wacce take yayayya, ba wai boyayya ba da zaka zargi kake wani, a al-makshufa wacce aka yaye ta kirikiri, wani ya nuna maka fa da kai da shi fa ba dama fa. Fa masalan, misali, inda mastaqarra bihi al-maqam, lokacin da wato muqami ya tabbata gare shi bi Fas, a can Fas, kana awwalan, ya kasance farko, yusalli fi masjid Maula Suleiman, yakan yi sallah a masallacin Maula Suleiman shi Shehu Tijjani, thumma yarji'u ila baitihi, sai ya dawo gidansa, li qira'atil wazifa, dan yi karatun wazifa, ma atba'ihi, tare da mabiyansa.
Arada an yabniya zawiyatan, sai nufin ya gina zawiya khasatan bihi, wacce take shi tashi ce shi kaɗai, fi makanin ya san ma haumata Dardas, haumata Dardas. To wannan wajen ya so gina zawiyarsa. Faqama ahlul Madinati fi wajhihi, sai mutanen garin Fas suka minki suka fuskanci Shehu Tijjani gaba da gaba, yahuluna, suna ƙoƙarin kangewa, duna iqamatil bina'i, cewa lalle wannan ginin fa ba za a yi shi ba. Falaula, ba dan tadakhulul maliki ba, wato shigan mai mulki cikin wannan harkan, lama tammal bina'u, da wannan ginin ba ma iya gama shi ba da ya fara yake so yayi na zawiyarsa. Ya ƙulu doktor da kun yana faɗa ya ce wa mimma yadullu aidan ala shiddati karahiyatil ulama il madinatil fasiyya, yana cikin abin da ke nuna tsananin ƙin abin da mutanen Madinatu Fasiya suke wa Shehu Tijjani, lahu, gare shi, anna ra'isa majalisul ulama al-mamlaki al-maghribi, wato ɗaya daga cikin malaman majalisar malamai ta wannan lokacin ta ita mamlaka ɗin shi ta ƙasar Maghrib, Sheikh At-Tayyib wato Binu Kairan, ahada mashahir ulama Fas, ɗaya daga cikin malaman da suka shahara a garin Fas. Hina idan, a wannan lokacin, hajama Sheikh Tijjani, ya kai wa Shehu Tijjani farmaki, allazi ayyanahu al-maliku, wanda shi mai mulki ya ayyana shi, fawra wusulihi ila Fas. Wato Shehu Tijjani yana zuwa garin Fas, sai shi ainihin wato sarki ya ayyana shi, ya ce yana daga cikin udu, ɗaya daga cikin mambobi na wannan ainihin wato majalisar. Fi hadal majalis, fi gusunil jalsati amama maliki, a cikin ainihin wato wani zama da aka yi a gaban shi wannan sarkin. Faƙala lahu, sai ya ce masa, inna da'awahu annahu shaykhun sufiyun, da'awarsu fa da mutumin nan yake yana cewa shi shehi ne na sufaye, wa annahu, shi ɗin nan fa akhadha tariqatahu, ya karɓi ɗariƙar sani, min annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi, mubasharatan, kai tsaye, kadibun, ƙarya ne, wa buhtanin, kuma ƙirƙiren ƙarya ne. Kaga shi wancan lokacin malamin imin ke cewa la, ba za a naɗa Shehu Tijjani ba ya zama memba na wannan majalisar, don mutumin da ya zo yana da cewa shi ɗariƙarsa daga annabi ya karɓa. Kuma da wannan bala'in haka ake ciki. Duk rigimar da muke da yan Tijjaniya, maganan nan fa cewa ɗariƙan nan fa annabi ne ya ba da ita ba, nan inda rigimar take. Ka gani? To ba yadda za a yi ko a ce annabi ya iddikarin wani abu na alheri, duk ya rasa wanda zai ba, bai ba Abubakar ba, bai ba Umaru ba, bai ba Usmanu ba, bai ba Ali ba, bai ba Fatima yarsa ba, bai ba kowa ma. Sai a karni na 11 sai ya tsallako ya zo ya ɗauki Shehu Tijjani ya bashi ya ƙazatar lama namu, ba zai taɓa yiwa ba. Wa annahu akada tariqatahu min annabi sallallahu alaihi wa sallama mubasharatan, sai ya ce kadibun wa buhtana, bal qad balaga adawatu ahli Fas, kai kiyayyar mutanen Fas fata kai li Sheikh Tijjani ila haddin, zuwa ga wata makurar da hatta bada'a yufakkiru fil intiqali min al maghrib, da aka dinga fafata gaba da Shehu Tijjani, sai da ikai ga ya fara tunanin ya ma za a iya tashi daga garin Fas ya bar ƙasar Magrib gabaki ɗaya ila Suriya, ya dawo Suriya. Wannan ya zo cikin Almarji Usabi wa hala ila kitabun Doktor Abin Nasir, a duba za a gani shafi na 21, a wancan kuma shi littafin Dr. Mai Gari shafi na 20. Walakin ragama adawat jumhurul fasiyina, sai dai duk da haka, duk da adawar da mutanen mafi yawancin Fas suka yi da Shekhu Tijjani, ga shi Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, faqad istata, ya samu dama an ya isha fiha, ya rayu a cikin tafi tarafin, a cikin wadata, wa rafahiyatin, da kuma rayuwa ta jin daɗi, azimai ne masu girma. Kaga tarafin wa rafahiyya, li'annahu wa'ada dukhulal jannati, domin cikin abin da ya ci ya karɓo, annabi ya faɗa mai an yi alƙawarin shiga aljanna in ka riga kana da alaƙa da shi, bila hisabin wala iqabin.
Wanda ya karanta littattafan su ba gashi mun sha kawa ba. Da zaran ka zama mabiyin Shehu Tijjani, to zaka shiga aljanna. Wa ma ahadun, suka ce, min awliyallahi kullihim yusakkinu sahbahu a aliya jannati biduni hisabin wal iqabi siwa ana, walau amilu fi dhanbi kulli jarimati. Saboda haka ba wanda daga cikin waliyan Allah da ya isa ya shigar da mutanensa aljanna ko da ya aikata duk abin da ya aikata, an ba ni ba, ni Shehu Tijjani ne kadai nake da ainihin wato iko in yi haka. Kaga shine dalilin da yasa kaga Ali yana cewa mutane ba za su dinga shigowa ba. Ka gane? Sai yake cewa a wala iqaba, babu iquba, li kulli man ahsana ilaihi bi khidmatin, ga dukkan wanda ya kyautata wa Shehu Tijjani yi masa hidima, aw ghairiha, ko waninta. Ka gani? Shi yasa aka ce in ka samu kuɗi, to kafin ka fara tuna mamanka da babanka, ka fara tuna shehe. Sai ka fara tuna shehe tukunna, shehe shi a gaba tukunna hidima. Shi yasa daga cikin muridin ladabi ga shehe aka ce to shehe ko mata ya ganta ya karkata zai aura, kai kuma kakka kuskura ka raba. Sannan daga cikin ladabin muridi ga shehe, shi shehe kakka kuskura in ya auri mata ya rasu ya batta ka aure ta. Wannan yana ciki. Walakin wali kulli man at'amahu kadhalika, haka duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci haka, wa tadaffaqat ilaihi alhadaya, to daga nan ne fa sai kyauta ta dinga kwararo Shehu Tijjani, wattu da kuma tsaraba jarra saboda zalika wannan, min atba'i tariqatihi alfasin, daga cikin waɗanda suke bin ɗariƙarsa ‘yan kaɗan cikin mutanen Fas. Fa innahum, lallai su waɗannan mutanen, wa in kanu qalilina, ko da yake ‘yan kaɗan ne, illa annahum agniya, sai dai suna da wadata. Kuma za ka samu ko ‘yan tsirarrun mutane ne, idan Allah ya azurta ka da su, kana suna da kuɗi, to sai ka ga abin da kake na da'awa zai tsaye. Ya fi taron tsaya an na aidi. Ka gani? Shi ne ba shi yake cewa taron yiwu ko taron tsiya an na aidi ba. To me za su yi? Ai ba su da wani amfani. Sai yake cewa wa farada lahu maliku, sannan shi kuma mai mulki ɗiba masa ratiban albashi ya taƙaddahu shahariyan, wanda yake karɓarsa kowane wata. Kaga ga hadaya ta mutane tana gangarowa, ga kuma albashi. Kaga dole ne ko wani ne nima Allah zan samu wannan, ai kaga dole kuma tuna ya ƙara ɗagawa yanzu. Ka gani? Kuma su ne za su zo suna zagin mutane su ce ana ci da addini, bayan duk ƙasan nan in ma ana magana ne ba wanda ya kai su ci da addini. Ai a fili take ai. Duk wannan fasadin suwa suka ɗaure mai gini. Wa yaqulu aidan ad-doktor, yana cewa doktor, wa bi janibi hadha kullihi, tare a janibin wannan gabaki ɗaya, taridu alaihi alhadaya, kyaututtuka suna zuwa Shehu Tijjani, bi kasaratin min talamizihi, da yawa daga cikin ɗalibansa, alladhina yaskununa fi sahara'il jazair, wanda suke zauna a sahara ta aljazair. Hada kulluhu, wannan fa gabaki ɗaya, ma adal amwal ta'ila, banda ainihin wato dukiya wacce ake samun fa'idarta, allati yamlikuha, wadda ya mallake ta, fi junubil jazair, a kudancin Jazair. Wakila aka ce innahu kana, shi Shehu Tijjani ya kasance, lahu qati'un min al-ibil, yana da wani ɓangare na raƙumai, yar'aha lahu ba'du talamizihi, wanda wato wasu daga cikin ɗalibansa suke masa kiwo, fi ƙaryata Abi Samgun, a can alƙarya ta Abi Samgun. Dukkan wannan in kana buƙata ka koma wannan littafin na shi Abin Nasar ɗin nan zaka gani, Abin Nasar. Wa akhiran, daga ƙarshe, ya ƙulu Dr. Tahir Mai Gari, as-Sayyid Ali Harazim huwa khairu man yanbaghi, shine mafi alherin wanda ya kamata an yi fassila lana alƙaula, tantance mana zance, bi kulli dukkatin, da dukkan abin da yake mai zurfi ne na bayani, fi hadal mawdu, a wannan maudu. Walakin sai dai najiduhu, mun samu shi Aliyu Harazimi, kada sakata sukutan, yayi wani irin shirun da ya kadu an ya kuna tamman, ya kusa ya zamanto shirin cikakke ne ga baki ɗaya. Bal innahu qad hawala an yukhfiyahu ikhfa'an, abinda ya faru ma shi Aliyu Harazim yayi ƙoƙarin Ya ma ɓoye abin da ya faru ɓoyewa. Haisu ƙarrara, lokacin da shi ya zo ya tabbatar da cewa ma yufidu annal amwala, abin da Shehu Tijjani yake fa'idatuwa da su, lallai dukiya a ta'ila wacce ake samun fa'idarta, allati yunfiquha Shehu Ahmadu Tijjani, wanda duk zaka ga Shehu Tijjani yana ciyarwa ala iyalihi wa atba'ihi, ya ɗauka ya ba iyalansa ya ba mabiyansa, inna ma ta'atihi min tariqil karamati. Kaga shi kuma dabarar da ya zo da ita kenan, ya nuna cewa to fa duk abin da Shehu Tijjani ke samu fa ko ya samu, ba wani mai mulki ko wata kyauta da ake kawo masa ko wata hadaya, a'a, kawai karama ce. Wa kharqil adati, sannan abu ne da ya saba ma al'ada, haisu innahu lam yakun yaddakhiru shay'a, wa Shehu Tijjani bai ajiye komai, wala ya akhudhu min yadi ahadin shay'an, kuma bai karɓar wani abu daga wajen wani. Haka suke yi. Ka gani, mutum sai ya zo ya nuna muku shi na Allah ne, amma kuma ƙarya yake wallahi. Yawwa, ni in ka ban kuɗi ka ga ban karɓa ba, sai dai na ga akwai maslaha. Amma ni ba zan zo ce maka saboda tsoron Allah ba a wannan karatun, tunda mu mai gidanmu akan kawo masa kyauta ya karɓa, sallallahu alaihi wa sallama. To aka ga ba zai yi mu da mu hau wannan kan karatun, wanda duk kuma ya ga zai je hau kan wannan karatun, to wannan kuma matsalarsa ce. To yanzu za mu tashi shi Aliyu Harazumin nan, man huwa mu'allifu kitabu Jawahirul Ma'ani, wane ne wanda i wallafa littafin Jawahirul Ma'ani kuma? Eh, zaka ji Bulugul Amani, zaka ji karerai na cewa wannan littafin Annabi ya ce littafin sa ne, a rubuta littafin sa ne. Haka ake ta yi. Saboda haka Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.